طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين، ونحمدك اللهم على كل حال. ‘Yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, barkamu da sake saduwa a wannan guri mai albarka, masallacin yan izala na Ajumawa, wanda yau muke 13 ga watan Ramadan, wata mai alfarma, wata mai albarka, wanda muka saba zama daidai wannan lokaci a wannan guri mai albarka don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma na iyaye mata, wanda yau ɗin kuma karatunmu zai tashi, ina jin aya uku suka rage mana ne ko huɗu? To, a ƙarshe-ƙarshen Suratul Rahman, wanda muke fatan kammala ta mu shiga cikin Suratul Waqi'a. Allah ta'ala ya mana jagora, ya sa mana albarka cikin dukkan abin da za mu karanta, ya ba mu ikon mu karanta daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر واستبرق، متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, idan ba mu manta ba, muna ci gaba da bayanin abin da Allah ta'ala ya tanada a aljanna na ni'imomi. To wannan ma ayar ɗaya ce daga cikin silsilar waɗannan bayanai na me, na abin da Allah ta'ala ya ajiye a aljanna na ni'imomi. Ya ce matayen nan da Allah ta'ala ya ajiye a aljanna, horun, mata ne na horul ain, haka ake fice musu. Maqsuratun fil qiyam, waɗanda suke ababen takaitawa gani da Allah ta'ala ya ajiye su a cikin wata hema. In aka ce hema, wani tsararren guri da aka yi shi kamar gida hakan nan. Ina fata an gane. To suna nan a nan gurin, ba su san kowa ba sai mijinsu. Wannan ita ce rahamar, ita ce ni'imar. Ba su san kowa ba sai mijinsu. Ba su taɓa ganin kowa ba sai mijinsu. Kun gane? Ba su san darajar kowa ba sai ta mijinsu. Ka san yadda za a iya baka mata, kana nan kana zaune da ita, kai ne miji mai kawo cefane, kai ne miji mai sayo duk abin da babu, amma wacce take control ɗinta, take jin maganarta, wata ƴar tsohuwa ce a gefe, ko wata tsohuwar kakata. In ta ce kar ta yi, da maganarta ta sani. In ta ce ta yi, maganarta ta sani. In ta ce kaza, duk abin da ta faɗa wannan tsohuwar ita take juya yarinyar. Kai kuma da kake zaune da ita baka isa ka juya ta ba. To su matayen aljanna, kai ne kake komai nasu 100% a hannunka yake. Kai waɗansu ma fa dan lalacewa, ba wata ƴar tsohuwar kakarta ba, ƙawarta ce ma a gefe take juya ta. Wallahi in ƙawarta ce a yi, haka za a yi. In ƙawarta ce kar a yi, ta bar abin kenan. In ƙawarta ce mi yi, komai sharrin abin sai sun yi. Kun gane maganar? To su waɗannan ababen takaitawa gani ne, ba su san kowa ba sai wa? Sai mijinsu. Ba sa karɓar umarni a hannun kowa sai a hannun mijinsu. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban.
Da wace ni'ima ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke ƙaryatawa, ya ku mutane da aljanu? Allah ta'ala ya ce mana lam yatmishunna, kuma babu wanda ya taɓa shafar su, insun qablahum, wani mutum kafin mazansu, wala janin, ko kuma wani aljani. Wannan bayani ya gabata akan wannan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban? Da wace ni'ima ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa, ya ku mutane da aljanu? Allah ta'ala ya ce muttaki'ina, kaga su yan aljanna suna nan a kishingide, ala rafrafin khudur, akan wani abin zama wanda yake kore. Kun san kore yana daga cikin launi mai kyau, launin ado. Kun gane? To suna zaune akan wata karaga, wani mazauni, kun gane, wanda yake kore, kuma suna kishingide. Duk inda kika ji kishingida, zama ne na kwanciyar hankali, zama ne na hutawa. Kun gane? Zama ne na nutsuwa. Ina fata an gane. Haka Allah ta'ala ya ce mana sannan wa abu ƙariyin hisan. Abubuwan da Allah ina dan so ga inda gurin karatun yake. Na'am, suna nan akan me? Akan rafraf. Sai malam ya ce ai shi wannan rafrafin din, wannan gurin zama din, zaki iya cewa kujera, zaki iya cewa gado, zaki iya cewa karaga. Kun gane maganar? Allah ta'ala ya siffanta ta da cewa wani abu ne kore, ya faɗa mana launinsa. Sai ya ce, Imam Ibn Kasir sai ya ce wannan rafraf ɗin da ake nufi, ai ana nufin shay'un istawa alaihi sahibu, wani abu wanda in ka hau kai zaka daidaita, kai baka takura ba ta fuskar abin yayi kaɗan, sannan kuma ba fangame mai ba ne ba da ba zai kyan gani ba, bal inna ma wani abu ne wanda mutum zai iya daidaita a kansa ya biya masa buƙata ta fuskar kishingida ɗin. Kun gane maganar? Ya kuma cewa ai istawa alaihi wali, wani abin zama ne wanda masu shugabanci, shugabanni, sarakai suke daidaita a kansa, ma'ana suke zama a kai. Kun gane maganar? Kamar ki ce kujera irin ta sarakuna masu alfarma, shine me? Shine wannan rafrafin din. An gane wannan rafrafin din. Sai Ubangiji ta'ala ya ce shi kuwa bayan wannan abin zaman da suke ciki, to kuma wa abu ƙariyin, da wani tufafi wanda aka yi wa wani irin zane da baki taɓa ganin irinsa ba. Kun gane? Hisanun, wanda yake mai kyan gaske. Kun gane? Wa abu ƙariyin, da wani tufafi wanda yake mai zane-zane, wanda aka yi masa ƙawa ta musamman, wanda yake hisan, kyawawan gaske. Ma'ana yan aljanna za su samu kansu ga gurin zama na alfarma, ga kuma wani tufafi na alfarma wanda ba yanda za a iya siffanta miki shi yanzu, sai dai a kwatanta. Allahu akbar. Sai Allah ta'ala ya ce me? Ka karanta aya gaba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban? Da wace ni'ima ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku kuke karyatawa, ya ku yan adam da aljanu? Sai Allah ta'ala ya ce tabarakasma rabbuka, girman sunan Ubangijinka ya ɗaukaka. Ubangiji ta'ala shine zul jalal, ma'abocin girma, wal ikram, da girmama girmame. Sai Allah ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها خاذبة خافضة رافعة.
To da nan. Wannan waccan ayat da muka karanta ita ce ƙarshen suratul Rahman. Yanzu kuma kai tsaye za mu shiga cikin suratul Waqi'a. Wannan suratul Waqi'a din, wasu malamai suka ce sura ce Makkiya. Tana da ayoyi har guda 77. Za mu karanta su ɗaya bayan ɗaya don jin saƙon da yake cikinsu. Amma dai ita surar ta mai da kai ne Wajen yi mana bayanin alkiyama da kuma bayan alkiyama ɗin, abinda Allah ta'ala zai wa bayansa na hisabi, waɗansu su tafi aljanna, waɗansu su tafi wuta. Balma ayar da ya buɗe da ita magana ce ka cokan akan alkiyama ɗin. Allah ta'ala ya ce iza waqa'atil waqi'a. Allahu akbar. Allah ya ce idan mai afkuwa ta abu. Menene ma'anar mai afkuwa ta abu? Zancen nan da ake na wannan rana, an daɗe ana ta karantawa a littattafai, an daɗe ana ta labari, an daɗe ana ta hikaya, duka akan wata rana. To Allah ya ce idan wannan ranar ta zo, mai afkuwa idan ta abu. Kun gane? Allah ta'ala ya ce al'amarin ya wuce yadda duk mutum yake tsammani. Laisa liwaqa'atiha kaziba. Babu wani wanda ya isa, babu wata rai wacce ta isa ta ƙaryata dangane da afkuwa alƙiyama. A'a, yau abin da yake na labari ko bai zo ba, ko a wani guri yake, ai shi ake iya cewa wannan abu ƙarya ne. To abu ya zo ido da ido, ko ba gane ba ne? Babu zancen ƙaryatawa. Babu wata rai wacce za ta ƙaryata wannan alƙiyama ɗin idan ta zo. Saboda me? Allah ta'ala ya ce khafidatur rafi'a, saboda rana ce wacce take ƙasƙantar da waɗansu mutane, kuma rana ce da take ɗaukaka waɗansu mutane. Akwai mutanen da sai ranar ta zo za a gane ashe ba komai ba ne ba a gurin Allah. Kun gane maganar? Akwai mutanen da sai ranar ta zo za a gane ashe su kan masu matsayi ne a gurin Allah. Akwai mutumin da a nan a duniya ana masa kallon wani bola gaja, ana masa kallon ba kowa ba ne ba. Kun gane? Amma kuma a gurin Allah mutum ne mai matsayi. To sai ranar nan za a tantance. An gane? Waɗansu malamai suka ce khafidatur rafi'a, abinda ake nufi za ta ƙasƙantar da duk wani ajabberi mai girman kai. Ranar nan Allah ta'ala zai ƙasƙantar da shi, ya nuna wa duniya ashe ba kowa ba ne. Rafi'a kuma za ta ɗaga matsayin duk wani mutum mai imani da ya yi bautar Allah, ya nemi sulhu da Ubangijinsa tun a rayuwarsa a nan a duniya. Wataƙila kana kallonsa mai shan wuya ne, talaka ne, da kyar ake samun kaza da kaza da kaza a gidansa. Kana nan ka nema wannan kallon, ashe a gurin Allah mai matsayi ne, idan ranar ta zo zai ɗaukaka. Ina fata an gane. A taƙaice dai, hafizatun aqwaman, za ta ƙasƙantar da waɗansu mutane kamar yadda kuma za ta ɗaukaka waɗansu mutane. An gane? Allahu akbar. Allah, muna roƙonka ka samu a cikin wanda za su ɗaukaka a wannan ranar. Ya Allah, kada ka sanya mu a cikin mutanen da za su ƙasƙanta a wannan ranar. Domin ko shakka babu, abinda duk fassarar da malamai suka yi a wannan gurin fassara ce ba ɗaya ba ba biyu ba, amma dai duk abin da take nunawa, za ta ƙasƙanta masu ɗa'ar, za ta ɗaukaka masu ɗa'ar Allah ne, kuma za ta ƙasƙanta waɗanda suka kangare wa Allah. An gane? Allah ka ɗaukaka mu. Sai ya ce,
إذا رجت الأرض رجا.
Na'am.
وبست الجبال بسا. فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة.
To jika.
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Na'am.
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون.
Na'am.
أولئك المقربون.
To Ubangiji ta'ala ya ce, idza rujjatil ardu rajjan, yayin da ƙasa za ta girgiza girgiza. Kun gane? Wannan ƙasar da kake gani Ubangiji ta'ala zai ba ta izini ya ce ta girgiza. Kun gani? Shine ma'ana iza zulzilatil ardu zilzalaha. Yayin da ƙasa ta girgiza girgizarta. Menene abin da zai biyo baya? Idan ƙasa ta girgiza, me zai biyo baya? Wa akhrajatil ardu asqalaha. Ita ƙasar abin da duk aka zuzzuba mata na nauye-nauye na kaya. Yanzu duk mutumin da ya mutu, wa ake bai ajiya? Ƙasa ake bai ajiya. Aje a kwakwala a saka a jiki, yanzu ajiya ce aka bata, kuma nauyi ne aka zuba mata. Wancan ma ya mutu, ita za a bai. Wancan ma ya mutu, ita za a bai. Wancan ma ya mutu, ita za a bai. Kun gane maganar? Wannan kaya ne ake ta zuba mata, kuma nauyi ne ake ta jibga mata, kuma ajiya ce ake ta bata. To Allah, akwai ranar da Allah zai ce da ƙasar ta yi girgiza, duk abin da aka bata ajiya sai a ce ya fito. Sai ƙasar ta fito da shi gaba ɗaya, sai ki ga kawai mutane guri yana ta tsagewa, mutum yana ɓallowa. Can ma guri ya tsage, mutum ya ɓullo. Wani gurin ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba. Yanda kika san irin ɗan mahoniya ɗin nan, inda muna ta wani guri zai yi ƙofa a ƙasa, kawai sai kiga ɗan mahoniya yana fitowa. Kun gane? Ko kuma ɗan ƙadangaruwa. To yanda kika ga ƙasa tana tsagewa, wannan abin yana fitowa, to haka ƙasa za ta ci gaba da tsagewa, bayan Allah suna ta fitowa. Ka gane? Kun gane? To haka Ubangiji ta Allah ya ce mana idan ƙasa ta girgiza girgiza. Kun gane? Wa bassatil jibalu bathan. Duwatsu da kike gani gingima gingiman nan, to za su diddige su zama, kun gane? Su zama gari kawai. Kun gane maganar? Shine ma'anar za su zama dakkan, su zama kaman gari abin shekewa. Laushi hakan nan za su yi kawai. Wannan ƙarfin na dutsantaka da Allah ta'ala ya ba su, ranar nan ya tafi, sun zama kaman ƙwayar dawa idan aka jika ta. In aka kai inji sai me? Ba sai su zama gari ba? To hakan nan Allah ce wa kanat haba'an fa kanat haba'an munbatha. Za su zamanto kaman shekaku waɗanda ba komai ba ne su abin akan abin da ya shafi nauyi ko ƙwari. An gane? Allah ta'ala ya ce a ran nan, kun ga ran nan? Allah ya ce wa kuntum azwajan salasa. Jama'ar duniyar nan gabaki ɗaya Allah zai tara su ya raba su sinfi uku. Kun gane? Allah zai raba duniya, mutanen duniya gaba ɗaya za su koma tsibi-tsibi uku, kala-kala kala uku, nau'i-nau'i nau'i uku. Yanzu abin da ya rage mu karanta nau'i ukun da kanki, sai ki tunani a wani nau'i kike a cikin jama'a da za a kasa uku, a wani ɓangare kike. Allah ya ce mana wa kuntum azwajan salasa, za ku kasance nau'i nau'i na mutane na jama'u guda uku. Ba launi ake kallo ba, ba yare ake kallo ba, ba kabila ake kallo ba, ba gari ake kallo ba. A'a, halin da kika samu kanki ne zaki zama a cikin ɗaya daga cikin guda uku. Na ɗaya, Allah ta'ala ya ce fa ashabul maimana. Daga ciki akwai sinfi na farko, su ne ‘yan dama, ma'abota dama. Kun gane? Duk inda kika ji an yi zancen dama, albarka ce. Duk inda kika ji an yi zancen dama, aiki ne aka tsaya aka yi na neman lada da kusanci zuwa ga Allah. Allah ce ma ashabul maimana, su waye ‘yan daman ne? Kun gane? Wannan tambaya ce ta a ƙarfafa miki maganar, ta a ƙarfafa miki abin. Kun gane? Ba wai amsa ake so ko ki bayar ko kuma a baki ba, bal inna ma ana so a ce miki nau'i na farko dai su ne mutanen da za su samu kansu 'yan dama. Ko su waye 'yan daman nan? Kun gane? A wani guri Ubangiji ta'ala ce ba amma man utiya kitabahu bi yamini, amma wanda aka bashi littafinsa a hannunsa na dama. Kun gane? Sai ce me? Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wannan kan zai samu hisabi, Hisabi wanda yake mai sauƙi. Amma wanda aka ba shi littafi a hagu, to ko ba a baki labari ba ke, tunda aka ce na dama yayi sa'a, to kin san ku na hagu ta ɓaci. Ko ba ku gane ba ne? Allah ka samu a cikin wanda za a ba mu littafin mu da hannun dama. Sai Allah ya ce wa ashabul mash'ama, da kuma 'yan hagu. Kun gane? Ma ashabul mash'ama, suwaye 'yan hagu? Suwane ne za su samu kansu a cikin 'yan hagu? Kun ga an faɗi 'yan dama kuma an faɗi 'yan hagu. Kowa a nan yana fata ya samu kansa a cikin suwa? A cikin 'yan dama. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita dama akan hagu a kowane irin hagu. Ai wannan hannun na dama Allah ne ya halicce shi ko? Wannan ma na hagu Allah ne ya halicce shi ko? To amma sai manzon Allah ya nuna na dama shine mai albarka. Ta fuskar me? Ta fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana farawa da dama, duk abin da zai yi yana farawa da dama. Kun gane? Sannan kuma duk abin da zai karɓa yana karɓa da dama. Duk abin da zai bayar yana bayarwa da dama. Kun gane? Aisha ta ce manzon Allah sallam kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam damantawa yana burge shi. Kun gane? Fi tana'ulihi wa tarajjulihi, kai sai ta ce ma wa fi sha'anihi kullihi. Manzon Allah sallam yana fara da dama, ko taje kai zai yi, to yana fara taje ɓangaren dama. Ko farce zaki yanke, to ana fara yanke hannun dama. Kun gane? Ko takalmi zaki sa, ana fara sa kafar dama. Kun gane wannan? Duk wani abu da ya shafi alkhairi, to manzo Allah yana gabatar da dama. In zai shiga gida, yana fara saka kafar dama. In zai shiga daki, yana fara saka kafar dama. In zai shiga masallaci, yana fara saka kafar dama. In zai bayar, yana bayarwa da dama. In zai karɓa, yana karɓa da dama. Ku lura da wannan abu, ku masu ba da tarbiyya ne. Kar ki saki ki rinka miƙa ɗanki abu, ya miƙo hannun hagu kuma ki bashi. Ba daidai ba ne ba. Ki nuna masa ba a karɓa da hannun hagu, tun yana ɗan mitsitsi ya koya ya iya ya saba. Ko kun gane? Duk abin da zaki bashi, in kika miƙa ma, in ya miƙo hagu kar ki bashi. Sai ki nuna sai ya miƙa dama. Kun gane? Ki nuna masa dama kuma kar ki nuna mama wai duka hannayen ake miƙa. A'a, dama za ki nuna mar. Ko kun lura? Idan kuma shi zai miƙo miki, ya miƙo miki da hannun hagu, to ana so ki daka masa harara. Ki nuna masa cewa ba a bayarwa da hannun hagu. Ku masu tarbiyya ne. Duk mai bayarwa ya bayar da dama, duk mai karɓa ya karɓa da dama. Dan me? Daga ƙarshe Allah ya saka mu a cikin ahalin dama. Wani abu da zai baki mamaki, ko arna a kudu, idan wani arne zai sai abu a hannunki ko kuma ke zaki sayan mar, zai baki kuɗi ko zaki bashi, in kika sake kika miƙa min da hannun hagu, ran nan za ku yi faɗa. Ba sa yadda wallahi, ba zai taɓa yadda ba ki miƙo ma kuɗi da hannun hagu ya karɓa, ko kuma shi ya miƙo miki da hannun hagu, ba zai taɓa yiwa ba. Wannan fa Kiristoci ana gaya muku waɗanda suke a addinin jabu, addinin coci, addinin shiririta, amma suna da tarbiyyar bayarwa da dama da karɓa da dama. Kun gane? Mu kuma sai yaro ya miƙo abu da hagu sai a karɓa, sai a ce wai ai yarinta ce. Kai wani yaron ma uwarsa tana ji tana kallo sai ya sa hannun hagu yana cin abinci da shi, wallahi sai ta ƙyale. Wai ka ai magana ya kuka. Kuka? Ko ba gane ba ne? Da yawan ku akwai waɗanda suke lalata tarbiyyar ƴaƴansu don saboda wai ka ai magana ya kuka. Ko ba gane ba ne? Wallahi ke Allah zai fara tambaya. Kuma ran da za a je gaban Allah, In an mata tambaya me yasa ya karkace wajen aikata abin da ba daidai addinin musulunci ba, da ke zai yi reference, ya ce ke ce baki hana shi ba. Kun gani? Subhanallah. Da haka dai abin da yake ko mun kankanta yaro, in dai har ya kai matsayin.